Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan maganin ciwon ido. Ciwon ido kowane iri ne, akwai ciwon ido iri-iri ne, akwai wanda idonsa zai yi ja, akwai wanda ƙaiƙayin ido ne, akwai wanda ido ya riƙa ruwa, akwai wanda ido ya rage gani, akwai hakiyar ido da sauransu. Ga wasu kaɗan daga cikin magungunan ciwon ido. A ɗauki ɗaya kawai daga cikin waɗannan magungunan a yi amfani da shi. Jama'a, idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure. Sannan masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Na farko, a samu ganyen bagaruwa a dafa a riƙa wanke ido da shi safe da daddare. Bari in ƙara maimaitawa: a samu ganyen bagaruwa a dafa a riƙa wanke ido safe da yamma da dare. Safe da daddare zan ce. Na biyu, a samu zuma mai kyau a riƙa shafawa a ido kamar kwalli safe da daddare. A samu zuma mai kyau a riƙa shafawa a ido kamar kwalli safe da daddare. Na uku, a samu tsamiya a jiƙa a riƙa ɗigawa ido sau ɗaya a rana. A samu tsamiya a jiƙa a riƙa ɗigawa ido sau ɗaya a rana. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.